Abin da kake jirjalali zai yi bincike ka tausaya mata.
To mai sauraro, shirin Barka da Hantsi ke zuwa maka daga nan Freedom Radio, muryar jama'a, mita 99.5 zangon FM. Wadda a wannan safiya tuni bakon da zamu tattauna da shi ya halara cikin zauren, kuma in Allah ya amince za dai mai duba ne ga tasiri da rawar, wato rawar da malaman addinai ke takawa ko kuma za su taka domin sauke nauyi na faɗin gaskiya kan matsaloli da ƙasa ke ciki, kamar yadda aka saba gani a baya idan lamura suka rincaɓe. Bakonmu da zamu tattauna da shi shine Malam Ali Dan Abba. Kamar yadda wasu daga cikin masu sauraro suka sani, guda ne daga cikin malamanmu na addinin Musulunci a nan jihar Kano, kuma shugaban ƙungiyar Gatan Ma'aurata da Maslahar Al'umma. Malam Ali Dan Abba, shirin Barka da Hantsi yana maka maraba.
To, barkamu da wannan lokaci.
A baya an sha gani idan al'amura suka lalace, talakawa suka rasa inda za su tsuguna su samu sa'ida. Malaman addinai kuna da rawar takawa ko kuma kuna yin maganganu da suke yin tasiri wajen saita tunanin al'umma kansu da kuma saita tunanin masu mulki wajen sauke nauyi, tuna musu da haƙƙin sauke nauyi. To amma yadda bayanai suka nuna a 'yan kwanakin nan, kamar malamai kun yi shiru, kun zuba ido, al'amura kuma sai ƙara lalacewa suke a wannan ƙasa. Ko a jiya nan ga labari da aka wayi gari da shi, yadda 'yan bindiga suka kama waɗansu matafiya a jihar Sokoto, suka kunna musu wuta da ransu.
Subhanallah.
Ɗaya daga cikin matsaloli da suke ta faruwa, ake zubar da jinin bayan Allah a wannan ƙasa tamu. Wai me ya janyo ne aka ji malaman addinai irin ku mafi yawanci ba kasafai kuke yin magana kamar yadda kuka saba a baya ba?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وسلم على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka ina mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, Malam Ibrahim, Allah ya saka maka da alkhairi. Wannan gida muna kare masa addu'a, Allah ya kara masa albarka da ɗaukaka. To bayan haka, dangane da mas'ala ta rayuwa da muka tsinci kanmu a ciki a irin wannan lokaci, wanda kowa ba wanda zai ce maka yana jin daɗi, kama daga kan su jagororinmu malamai, ba ma ni ɗin ba a matsayina na ɗan ƙaramin almajiri. To daga kan malaman, abin da ya yi kan shugabanni masu gudanarwa ko masu mulki, har ya gangaro ya yi ƙasa, wanda mai dako da sauran abin da ya kama da haka, ba wanda wato za a ce ba shi da ƙara ko ba shi da wayo Allah cikin sha'anin abin da yake faruwa a yau. To, in muka dawo ga batu na maganar da ake cewar ko malamai sun zuba idanu suna ta kallo ko ba sa magana, watakila zan iya cewa ban gamsu da haka ɗin ba. Dalilin da ya sa
Ma'ana ba kamar yadda dai aka saba a baya ba.
To.
Ɗaiɗaikunku ne mafi yawanci, amma a wancan lokaci, musamman zamanin gwamnatin tsohon shugaba Goodluck Jonathan, an ga yadda a mumbari na wa'azi kala-kala, a huɗuba ta masallatan Juma'a, babu Juma'a da take zagayowa ta wuce ba tare da an ji kun yi huɗuba, kun ja hankalin mahukunta akan nauyin da yake kansu game da waɗannan matsaloli ba.
kansu Haka ne.
To wannan abin shi aka gani yanzu ba kamar irin wancan lokaci ba, kuma ana ganin abubuwan suna taɓarɓarewa fiye ma da wancan lokaci.
Gaskiya ne. To, alayi halin farko dai ya kamata mutane su fahimta, karantarwa ko wa'azantarwa ko ilmantarwa yana da mataki-mataki irin nasa da ake gabatarwa. A wancan lokaci shi kansa da ake ganin cewar al'umma din ko malamai sun dunkule ko sun fito sun jajirce sun yi ta abin da suke yi, to kafin ma lokacin da suka kai ga matsayin da aka zo aka dinga yin waɗannan ruddugu, to ina tabbatar maka an bi ire-iren matakan da ake bi ko da a yanzu ɗin ma kenan. Wani abun ba dole ma sai duniya ta san da cewar ya aka yi shi ba, wani abun kuma ɗaiɗai kuɗin ana iya yi.
Wani abun yana iya yiwuwa ba tare da kafar yada labarai ma ta san me aka gabatar ba. To wani kuma zai bayyana cewar kafar yada labarai ita kanta, saboda haka ko jaridu kaga gaba ɗaya saboda haka sun kawo cewar ga irin abubuwan da yake ta gudana. To sannan hankali idan irin wancan ruddugun ne ma da ake tunani, matuƙar in aka kai gabar da ya kamata a ce an samu gyare-gyare ko an samu canjin da muke ta fatan a samu dan ba a kai ga samu ba, to wannan ba zai sa saboda haka a ci gaba da zuba ido ko kuma a shiru ba. Alhamdulillah, yanzu ma ba zuba ido akai ba, ba kuma shirin akai ba, domin ina tsammanin ko da satin nan da ya gabata, juma'an nan da ta wuce, kaji cikin umarnin da shi shugaban majalisar limamai na jihar Kano, Shehin Malami Sheikh Muhammad Nasir Adam, ya ba da umarni cewar malamai gaba ɗaya bai ɗaya su je su yi huɗuba. Huɗuban nan an yi umarni ne akan irin yanayin halin da ake ciki, musamman fitintunu tare da fitina da ake ta ganin ana yi. Kuma ala halin gwargwado na san malamai sun yi bakin ƙoƙarinsu wajen ganin sun sauke wannan umarni da malam ya bayar. An yi huɗuba sosai domin me ya kamata mutane su ta cikin hayyacinsu, kuma ba a yi shiru akan shugabanni ba akan batun maganar lallai ya kamata adalcin nan fa to fa shi ne fa mafi dacewa kuma shi ne mafi cancanta. To abin da ya kamata a lura shine shi malami wato ba kamar mai mulki ba ne. Shi mai mulki yana da dama a hannunsa, yana da hukunci, yana da ɗan sanda, yana da soja, yana da kowa. Shi kuma malami iya abin da yake da shi na ƙarfinsa, ƙarfin ya fito ya faɗa ne, isar da saƙo. Wannan shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma shi ne a matsayin malami na al'ulama warasatul anbiya. Saboda haka malamai a matsayinsu na magada annabawa, to su ma wa ma ala rasuli illa al-balag, abin da yake kan manzo ya isar. To wannan isarwar ce, kuma na tabbatar kai kanka za ka zamanto shaida, al'umma za su zamanto shaida, malami ba sa shiru da bakunansu. Ko da umarni kamar yadda na ambata na cewa shugaban majalisar limamai ya bayar ko babu wannan, dole al'umma suna lura. Ina jin kuwa 'yan kwanakin na akwai malamai da dama cikin bidiyoyi da suka dinga yawo a cikin kafafe na sadarwa. To za ka ga yadda malamai suka fito. Akwai ɗaya daga cikin malaman da na manta sunansa, amma shi da kansa ya fito yana ma faɗin cewar yana jiye mu da shugaban ƙasa da gwamnonin ƙasar nan, wallahi yana jiye musu tsoron fitina da bala'in da ke iya kama su. Ba don kuma ba, saboda irin yadda aka zuba wa harkar nan kamar an zuba mata ido. Abubuwa suna ta lalacewa, tsaron yana da narkewa. Yanzu kamar yadda ka faɗa ɗin nan, Allah ya gafarta ma musulman da aka kona ɗin nan jiya. Abin akwai tausayi, akwai kuma tashin hankali. Abubuwa namu yanzu ko na makon da ya wuce ɗin nan misali a cikin jihar Kano, wanda aka zo aka ce ga wasu sun tafi, ko dai a siyasance ne ko ma dai a menene, an tafi misali an je an yi ta'addanci a ofishin ɗaya daga cikin waɗanda suke cikin harka ta siyasa. Duk waɗannan wasu abubuwa ne da a ja baki a shiru ba zai yiwu ba. Kuma alhamdulillah ni kaina ina daga cikin waɗanda sun fito sun yi magana akan wannan abin cewar bai dace ba, ba daidai ba ne. Kuma lalle ya kamata hukumomi daga kan jami'an tsaro da su shugabanni lalle su dage su sa kaimi wajen ganin sun daƙile wannan musifa da wannan bala'i. Saboda itace kamar yadda ake faɗa yana ɗanyen nan ake tankwara shi, idan aka bari ya riƙa to saboda haka matsala zai je a mutane.
Kuma a matsayin ku na malamai, wani ɓangare ne na shugabanci da Allah ya dora akan al'umma. Ta wanne ɓangare kake ganin akwai gyararraki ga tafiyar da mulki na jama'a da shugabanni suke da ya kamata din a samu gyara da watakila shi ne zai kawo sauƙi na waɗannan fitintunu da suke faruwa?
To babban abu wato shine shi mulki abin da yake buƙata abu na farko wato tsoron Allah. Idan ya zama na jagora shugaba yana da tsoron Allah, to yana tabbatar maka duk wasu al'amuransa za ka san saito. A ƙarƙashin wannan za a samu kyakkyawan adalci. A ƙarƙashin wannan zai ba da kyakkyawan sauraro ga wannan al'umma. A ƙarƙashin wannan zai zamanto ba zai yadda ya ci gaba da gudanar da jagorancin jama'a ba face sai yana tuntuba, ma'ana sai da shawara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa hankali, ya fi kowa tunani, ya fi kowa daraja, ya fi kowa matsayi, amma tare da haka ka duba ka gani Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗin wa shawurhum fil amri fa idza azamta, sai ce fatawakkal ala Allah. Abinda Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa masa shine duk sanda ya tashi gudanar da wani al'amari ya shawarci al'ummarsa. Kuma a duk lokacin da aka zo aka yi yarjejeniya ko ga inda shawara ta faɗa, to kai dogara ga Allah ya rungumi wannan abu. Da wannan hatta matarsa ya taɓa yin shawara da ita, kuma shawaran nan ta amfani da al'ummar duniya baki ɗaya. To in muka duba baya sakaci da wannan. Halifofinsa idan muka duba daga cikin tsarin abin da suka yi shine sai suka kewaye majalisunsu, suka kewaye kansu da abin da ake kira qurra, mahaddata alqur'ani. Ko yaya idan za su saudi, to waɗannan su za su saita su su dawo da su kan hanya. To yanda alqur'ani ya faɗa mana, idan shi shugaba Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi nauyi na jagoranci, to wato ƙoƙari yake sai ya ƙoƙarin cewar a tsayar da sallah, maganar zakka, saboda haka za ta fito a nan wurin, umarni da kyakkyawa, hani da mummunan aiki, duka waɗannan za su fito. To idan ya zama na cewar ya kasa samun mashawarta na gari, mashawarta na ƙwarai da za su kewaye shi, to za a yi ta gara ƙwallon ne ba a san inda za ta je ta faɗa ba. To daga nan sai al'amura duk sai su rincaɓe, sai su rikici. To duk yadda ka duba, nasara tana samuwa daga kan abin da na ambata mana nan daga tsoron Allah nan da kuma rassan abubuwan da za su iya fitowa saboda haka su biyo baya, to za a samu nasara da natija da wannan. In shugaba yanzu ya je sai ya killace kansa, yana ganin abin da wani ya zo ya faɗa masa, shi kuma wannan nan watakila yana tunanin kujerarsa yake karewa, watakila nazarinsa da tunaninsa yake karewa kawai. To shi ba zai fito ya iya faɗar gaskiya ba. Watakila ɗan ala kiyaye ne, ɗan ada lafiya ne, ɗan sannu da zuwa, ranka ya daɗe muna godiya, to ba zai faɗi gaskiya ba. Watakila in ya samu labari ko ya gani ta irin kafafen nan naku ko kuma a'a ta hanyar kafafen sadarwa, sai ya zama na cewar ya ga wani abin da duniya take ta Allah wadai da shi, da zai kira wannan da ya dora wa nauyi ko ya tambaya, to abin da zai ce masa ranka ya daɗe ai yan adawa ne suke wannan abin fa, saboda haka gaskiyar ba za ta bayyana ba. To idan aka ce yan adawa ne, to kaga shikenan, so suke sai sun karya maka mulkin ka, dama ka san dama a hannun sa kwata, to daga nan ba za a kula ba, ba za a ba da sauraron da ya kamata ba. To in da a ce zai zama da cewa shugaba yana da wata dama ko kuma ya sanya wata dama na kewaye da bibiya da saka ido da kuma sakunni yadda ya kamata, to da yawa abubuwa za su gyaru da izinin Allah.
Na fahimci Malam Ali Dan Abba, wannan shi aka rasa tun daga kan shugabancin ƙasa zuwa kan su kansu gwamnoni na Najeriya, ya zama abubuwa su lalace haka.
Ai tabbas, saboda wato kaga adalcin shugaba ƙwaya ɗaya, adalcinsa ɗaya, wallahi yana iya gyara al'amura masu yawan gaske. Yanzu kokawa muke yi, lamari ne wanda yake ya riga ya sha kanmu gaba ɗaya. Yanzu idan ka duba duk wanda ka dusa, ko da jami'in tsaron ne, idan kuna magana sai dai ya ce maka lamarin nan fa sai dai addu'a. Ashe al'amura sun ƙure, sun kai wani irin matsayin da dole ɗin ashe a dawo addu'a ɗin. To shin da ake ta maganar da mai mulki da shugaba da malami da kowa da ake maganar addu'a addu'a, me yasa ba za a da a yi addu'ar ba? Alhamdulillah malamai gwargwado suna bakin iya abin da suke iya yi. To amma ko a baya idan ka duba su kansu shugabannin da Allah ya ba mu na baya ba sa wasa da maganar addu'a. Sun yadda duk da malamai a lokunansu da wurare da sauransu duk suna ta yi. To amma fa tun da lamari ya kai ga irin wannan, to kafin ya kai ma to ya kamata a ɗauki abin da ake kira gaya kariya, wanda Bahaushe yake cewa rigakafi ya fi magani. To da yawa duk waɗannan matsalolin da muka zo muka samu kanmu ma da mu samu kanmu a ciki ba. To in ku ya riga ya faru tun jarin cabe, kuma alƙawari ne na Allah tabaraka wa ta'ala, wala nabluwannakum bi shay'in ne min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfus wath thamarat wa bashir as-sabirin. Allah ce lalle ne tabbas sai Allah ya jarrabe mu. Daga abin da zai jarrabe mu nan akwai tsoro a ciki, akwai yunwa a ciki, wato tawaya ta dukiya za ta shigo ciki, haka kashe-kashen nan da ake ta gani suna ciki, haka karanci na kayan marmari duk suna ciki. Amma Allah da kansa ya ba mu mafita, Bashir sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun sai ce qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ayyuwa masu haƙuri bishara su ne waɗanda duk lokacin da fitina idan ta faru, saboda haka magana su ita ce daga Allah muke, ga Allah za mu koma.
To kaga ashe an ba da wata mafita. Haka da Allah yake faɗin zahar al-fasad fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'da alladhi amilu la'allahum yarji'un. Barna ta bayyana a bayan ƙasa. Daga ne wannan gashi barna ce, ga ta akan fako, ga ta a ruwa, ta ko ina tana faruwa. Amma Allah ya ce yayi wannan ne saboda ya ɗanɗana mana irin abin da hannayenmu suka je suka aikata, laifuffukanmu ne. To da aka zo duk waɗannan laifuffuka da muke gani, me ya kamata mutane kaga su da ana ta istighfari, a da a yi ta tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala, a da a ce ana yin sadaka, waɗanda ba sa zakka saboda haka gwamnati in tilasta ne ma ta tilasta saboda haka su karɓi zakka, saboda me? Ƙasa ta zauna lafiya. An tsokani Allah, an taɓa Allah. To yanzu Allah ya jarrabe mu, amma Allah yana son mu dawo mu kalli me muka aikata. To da addu'an nan da nake magana za a magance abubuwa da yawa. Da kana kallo da gudunmowar da su kansu malaman ma ake ba su, shine domin ka da samun nutsuwa da kwanciyar hankali duk shekara ko umara ko aikin haji. Saboda haka sai an nemi malamai saboda haka su tafi. Haka kurin ma za a ɗebi mutane ce kai ku je ku yi wa ƙasa addu'a.
Su je su yi wa ƙasa addu'a.
A nan ɗin ma za a ce da Allah ku taho bayan Allah, ku taho ku zo ku yi wa ƙasa addu'a. To yanzu duk babu irin waɗannan abubuwa. Wanda ala halin idan ka kalli ita kanta gwamnatin bayan, ai da bala'in yayi bala'in addu'a ce ta tunkuɗe ta shi. Ai ba wani abu ne tunkuɗe ta ba, illa iyakar addu'a ce. Domin idan ka duba maganganun Malam Imam Shaukani, idan aka dubi irin kamar maganganu na irin su Malam Ibn Al-Qayyim, duk sun yi magana da kaddara ce, addu'a tana tunkuɗe wannan kaddara da. Domin shi Malam Ibn Al-Qayyim ma ya bada matakai guda uku. Matakan nan guda uku, duk inda aka samu addu'a ana addu'a, to addu'a za ta iya tunkuɗe abin da yake na bala'i. Tana iya yiwuwa bata tunkuɗe bala'in ba gaba ɗaya, amma ta kashe kaifin masifar. Shine wanda kaga yake yin addu'a, yanzu sai a ce a ga can ya haɗari da motarsa, amma fa motar nan gaba ɗaya kwandem ba fa za a ce wani ya fita daga cikin motar nan ba, amma kuma ya fito lafiya galau. Me yasa? Addu'a ita ta kare. Wani maimakon ya karye sai ga kujewa yi. Menene addu'a? Matsalar dai ta same shi, amma kuma kaga an kashe kai abu.
An sauƙaƙa.
Abu na uku da malamin alƙayyim yake magana shine ya ce za a zo ga addu'a ga kaddara, amma fa sai kallon kallo junansu, ba wanda zai wani illa. Me ya kawo wannan? Da addu'a. To ashe addu'a tana da ƙarfi, kuma ya kamata a ce an sa ta a gaba. To amma fa an yi watsi da misali irin waɗannan abubuwa.
To amma ai ko malamai mafi yawanci da kuke zama wani ɓangare na shugabancin al'umma, da su shugabanni da aka ɗora wa jagoranci na nauyi na jagoranci, ko kuke saita al'umma ɗin a raja'a akan addu'ar. Yanzu me yasa ba a saita al'umma akan wannan maudu'i?
Sai ti malam dan ware no ta yaushe ake kan saiti? Tana kallon ma mutumin da yake kan mulkin wani lokaci sai ya manta shi ba malaman addini yake kallo ba, ba Allah yake tunani ba. Saboda haka sai a tafi yanzu abin da ake tunani ina bokan da ya zai masa, ina ƴaƴa da ake ta sacewa. Saboda haka da zarge-zargen da yake faruwa na cewar ko an kwakwale ido, ko an je makabarta an ciro likafani, ko an yi kaza saboda maganar mulki. Amma ga inda abun yake, Allah faɗa inna ma yakhsha Allah min ibadihi al ulama, waɗanda suke masu tsoron Allah cikin bayi na Ubangiji Allah sai su tamfi akan malamai, ya ce malamai ne. Ga can sai tabbata inda ma ya taqabbalu Allahu min almuttaqina, Allah yana karɓa ne daga malamai. To ashe addu'o'in malaman nan ba ƙaramin nasara ba ne, ba ƙaramar sa'a bace. Idan da za a saka malaman a gaba za abin nan magana sai ce kullum malamai suna ta faɗa ayi addu'a.
To malamai dama a karmakalla malamai ya kamata a sa a gaba, ko su malamai ne ya kamata su saka al'umma a gaba su saita musu alƙibla?
Malamai to ayi daga abin da zaka yadda cewar malamai su suna ta saita al'umma. Malam Ibrahim, ina jin duk juma'ar duniya ba yadda za a yi a ce ga musulmi mumini da zai kasa zuwa gaban malami ya je ya zauna. Zai je ya zauna a gabansa mafi karanci minti 30. Babu wani mai jagoranci da ya isa yi wannan a ce duk mako zai tara al'ummar da malamai suke tarawa, kuma saurari wannan malaman, kuma umarnin kenan da ake ta bayarwa a saita mutane, a ce bala'in nan fa da muke ciki ba ga abin da za a yi a fita daga cikinsa.
Masu kuɗi ana ta gaya musu, muna da marayu bila adadin gasuna, ga zaurawa suna nan sun yi yawa, wanda yake ya kamata a taimaka. Barnar da ake ta yi kullum ana gaya al'umma, ita kanta al'umma ba ma jagorancin kaɗai ba, ya kamata bayan Allah su dawo su tubar wa Allah, saboda abun nan ya sha kan kowa, bala'in nan ya sha kan kowa, tsaron nan ba za a iya samun nasarar sa ba wallahi al'azim sai mutane sun fahimci ina suka sauɗi sun dawo kan hanya tukunna. An jarraba, an fita da bindigar, an kashe kuɗaɗe, an ba da training, amma ga wasu tsirarin al'umma wanda su ba training ɗin aka ba su ba, ta ina ta ina ta ina gashi nan sun gallabi kowa, sun ishi kowa. To ashe idan hagu ta kiya, kaga aka ce sai a koma dama, wanda aslan ma daman ya kamata a fara rikewa, domin addini nan daman take. Duk matsalolin nan saboda haka idan aka ga abu ya zo ran caɓe, bala'i ya zama bala'i, Allah ya jarrabe mu dan kamar yadda ya faɗa zai jarrabe mu, to shikenan kuma ya ba mu mafitar yadda za mu fita, to mu dawo kan wannan saitin mana. To amma an kasa duba abin haka, malamai suna ta nasu. Duk juma'a kamar yadda nake faɗa maka, zai yi wahala a ce ba a samu masallatai mafi karanci a ce an samu guda 100 wanda abin da za su gaya al'umma shine mutane fa ku dawo ku kalli ubangijinku, kun fa sauƙi, kuna yawan zunubi, ana ƙarya, ana maɗugo, ana luwaɗi, ana kaza, ana kaza. Shugabanni ku ji tsoron Allah, ku dawo kan turba. Wannan babu wani abin da ya goyi akan wannan. Banda wai duk mako mako da za a ce akwai darussa na masallatai da ake, akwai wa'azuzzuka da ake gayyata, akwai haɗaka ma da ake yi domin isar da saƙunan nan. Sannan bugu da ƙari ga ƙanana ƙananan majalisai da za a zo a zauna, uwa uwa kuma ga kafa irin taku ta da labarai wanda za a shigo ku ba da dama ɗin a zo a gaya mutane gaskiya. Malaman nan kullum a shirye suke da su gaya al'umma ɗin ko a saita al'umma. Bari mu ɗauka kaga watan Ramadan da ya gabata, ina jin a gidan nan mun yi shiri duniyar mu a yau tare da Hajiya Aisha nan dab da Ramadan. Saboda haka muka zo muka yi bayanin shigowar Ramadan da yadda ya kamata al'umma ta tunkari Ramadan. Mun yi wannan, mun gama. Saboda haka an sake zuwa domin a duba irin nasara da wannan wata ya bayar da kuma abin da ya kamata a cikin dorewa a kai. Alhamdulillah, da gaskiya abin da na ce shine kada mutane su ɗauka ubangijin Ramadana shi kenan yanzu babu shi, babu shi a Shawwal, babu shi a sauran watanni, ina nan shi da kowane wata. Abubuwan da muka yadda muka tuba muka jingine muka bari saboda tsoron Allah, to yanzu kamata ya sai mu ci gaba kansu. Daga cikin irin alkhairan da ake yi shine ƙoƙarin gyara zukatan al'umma, wanda wannan nauyin malamai ne. Suna ta wa'azantar da mutane ku gyara, ga yanda za ku yi, ga yanda za ku yi. To sai ya zama da yawa sai da ta kai ga gidan nan ana neman wuri a saya, babu. Masu wadata duk sun zo sun saye saboda mai ai ta karantar da mutane alƙur'ani, ai ta tafsirai.
Sai dai masu wadatar kuma ana ganin ba taimakekeniya a cikin al'ummar, sai dai kawai ɗaukar nauyin.
To mu kaddara dai tukunna yanzu daga cikin nasarar dai da za mu iya cewa an samu gashi da Ramadanan sanyi. To amma sai muka ce kamata yayi mu gane wannan bala'in ko da kwacin wayan nan da ya gallabe mu a waya ana soka mutane wuka. To ya kamata a ci gaba da faɗakar da al'umma, iyaye su san nauyinsu akan ƴaƴansu, ƴaƴan nan su san haƙƙin da yake kan iyayensu da ya kamata su yi musu biyayya. A fito a ci gaba da ɗaukar nauyin shirye-shiryen nan domin me malaman tun da sun ba da kawunansu su ci gaba da karantarwa, su ci gaba da biya mutane al'umma. Amma ban yi tsammanin na ji mutum ɗaya da ya zo kuma ya sake ɗaukar nauyin ba, kuma al'umma tana nan akwai ta sai Allah kai mu Ramadan.
Masu sauraro, idan kuna da tambaya kuna iya rubutuwa saƙon SMS a lambar waya 09024414961, 09024414961. Haka zalika kuna iya wallafa ra'ayoyinku a shafinmu na Freedom Radio Nigeria da ke a Facebook. Kafin mu dora yanzu bari mu ɗauki waɗannan saƙonni.
Yi wahalar fetur da man fetur ya yi tsada.
Mai sauraro, barkamu da dawowa cikin shirin Barka da Hantsi da ke zuwa maka daga nan Freedom Radio muryar jama'a mita 99.5 zangon FM. Kamar yadda kuka ji a wannan safiya, shirin ya mayar da hankali ne wajen yin duba ga tasiri na rawar da malaman addini suke takawa wurin faɗin gaskiya kan matsaloli da ƙasa ke ciki, kamar yadda aka saba ganin suna yi A baya kenan idan al'amura suka rincaɓe. Bakon da muke tattauna da shi shine Malam Ali Dan Abba, kamar yadda aka sani guda cikin malamanmu ne a nan jihar Kano, kuma shugaban ƙungiyar Gata Ma'aurata da Maslahar Al'umma. Malam Ali Dan Abba, kafin tafiyar mu hutu rabin lokaci, tiryan-tiryan ka fito mana da bayanai na halin da ake ciki da irin rawar da kuke takawa wajen nauyi ko sauke nauyin faɗin gaskiyar nan ga al'umma da su kansu shugabanni da ake mulka. Ta ɓangaren abin da ya shafi matsala ta shugabanci, ka ce in dai da akwai adalci ko tsoron Allah, za a samu abin da ake so.
Insha Allah.
To ana ganin a cikin rukuni kuma na shugabancin ake samun waɗanda suke yi wa lamarin tsaron ƙasa cin dunduniya ko zagon ƙasa. Akwai zarge-zarge masu ƙarfi akan wannan. Ita kanta gwamnati ita ma akwai lokuta da dama tana zargin masu hamayya da hannu a cikin halin da ake ciki da tabarbarwar lamura. In aka kalli bayanan da suke yawan fita kullum, tara sai ta riƙa dukan goma, ba tare da samun sakamako a zahirance na cewar an magance matsalar ba. Menene abin yi ne a irin wannan yanayi? Me ya kamata su shugabanni su?
To ai wajibi haƙƙin shugaba ne tun da ya zo ya ɗauki matsalar al'umma, nauyin jama'an nan tana kansa. Jama'an nan shi take kallo. Bugu da ƙari, ƙarshen magana shine zai koma gaban Allah, kuma Allah zai tuhume shi. Zai so kuma koda babu komai a rayuwarsa ta duniya, yau ya kalli shugabannin da suka shuɗe. Akwai wanda yake yanzu ba shi da ƙarfin faɗa aji wanda da a baya yana da ita. Wani rashin lafiya misali tana nan ta mai da shi gefe guda. Kowanne ba za ka rasa a baya duk da ƙarfin mulkin da ake da shi, yau kuma fa an dawo babu abin nan. Wasu Allah ma ya karɓi rayuwarsu gabaki ɗaya. To ashe ya kamata wanda ya san gobe ba shine komai ba, ya bar abin da zama a ci gaba da yi masa addu'a, a ci gaba da yi masa fata na alkhairi. Babu abin da ya boyu dangane da harka na shugabanci sanin me ƙasa take ciki. Ƙasan nan mun samu kanmu cikin yanayi a yanzu halin da ake ciki kullum mutumin da zai zo ya kulle ƙofar gidansa cikin tashin hankali yake, bai da nutsuwa. Mai arziki fa da wadatar da fa yayi doguwar katangar, ya sa karnukan, ya sa buzaye, ya ɗebo ko 'yan bijilante ne ko 'yan sanda da sairin duk su zo, wannan fa bai sa fa ya samu cikakken kwanciyar hankali ba. Ƙarshe ya koma a matsayinsa na wanda ya ɗebi masu gadi, kuma fa shi yake gadin masu gadin, saboda shi kansa ma bai yarda da waɗanda suke gadin nasa ba. A shugabannin akwai waɗanda su kansu ba su cikakkiyar fika aminci da waɗanda suke matsara da su kansu. Da yawa za ka samu waɗanda hatta abincin iyalansu ba sa iya ci saboda ba su da tabbas akan wannan. To yanzu wanda ake cikin wannan halin, me abin yi? Magance bala'in nan. A zauna a baje abin nan akan fefe. Allah ya mana arzikin al'umma mabambanta, masu tunani mabambanta, masu ilimi mabambanta. A zo a ɗebi. Na daɗe da ba da wannan shawarar cewar ya kamata shugabanni su yi ƙoƙarin su kirawo taro na dattijan ƙasa da za a zo a zauna.
A yi town hall meeting.
Madalla. Wato duk lokacin da in aka samu haɗin kai, Malam Ibrahim, wallahi da izinin Allah sai an samu nasarar da ake buƙata. Tsintsiyar da za ka zo ka zaro ta ƙwaya ɗaya ba za ta yi maka shara ba. Amma yanzu da aka dunkule ta ta zamanto wani abu 50 ce, 60 ce, 100 ce, sai ka ga tas ta share maka wuri kuma cikin sauƙi. Akwai waɗanda sun yi shugabancin ƙasar nan, sun san da yadda suka mulki ƙasar kuma abubuwa ba su rincaɓe kamar irin wannan lokacin ba. Akwai malamai na addini, akwai malaman boko, akwai ƙwararrun 'yan siyasa, muna da dattijai, a matasan ma muna da masu fikira, masu tunani mai kyau. Saboda haka ire-iren waɗannan a kira taro na gamayyar ƙasa mana, a zo a zauna, abinda ba a fahimta ba to dandanan a fito da shi ƙarara. Yanzu kwanan nan na ga bidiyon Almustafa da yake ta yawo, kuma alhamdulillah idan ka saurare shi, Hamza Almustafa ko, cikin maganganun da yake, kaga alhamdulillah akwai gaskiyar maganganu da yawa malam. Kuma ire-iren waɗannan mutanen malam, in aka janyo su zo ga mun gaskiya, wallahi malam za a samu nasara. Akwai shirye-shiryen ku da ake yi
Ana ganin wasu sun kange shugabannin ma daga waɗanda za su gaya musu gaskiya.
To ya kamata shi shugaban shi kuma ya yarda da haka? Ai.
Yau misali mu ɗauka ma a baya-baya, lokacin da matar shugaban ƙasar mu ta fito take maganganu, da yawa mutane sun kalubalance ta, tana kwarewa mijinta baya, tana wasu abubuwan da bai dace ba, wasu ma sun ce neman mulkin ita kanta take yi. Amma a wannan lokacin magana ta gaskiya, ai ya kamata a saurari me take faɗa, domin a fahimta al'umma magana da take ɗin nan akwai ƙanshin gaskiya a cikinta. Tana cewa a kalli fa mutanen nan, talaka fa bai samu abin da yake so ba, ya kamata a tare. To ya za a wofantar da maganarta? Amma a ƙarshe menene ya biyo baya? Kawai shikenan an ce matar shugaban ƙasa she belongs to me kitchen ko kuma sharar cikin ɗaki. A saurare ta, na faɗa gashi Ummu Salama ta ba al'ummar duniya malam mafita lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo cikin tashin hankali da damuwa. To yau ita a matsayinta na matarsa ta hango cewar an zo don a taimaki talakan nan, amma kuma talakan yana tsitsi yana wayo Allah, yau abin da zai kai bakinsa bai same shi ba, bai wadace shi ba, balle maganar 'ya'yansa. Ina maganar makarantar 'ya'yansa ta samu rauni. Idan ka ɗauko ina asibitin da zai je yau don ba shi da lafiya ko iyalansa ba su da lafiya ya je ya kai su a samu abin da ake buƙata, duka wannan an samu tawaya, an samu matsala. Balle uwa uba masifa, Allah Allah da yake yanzu ba fa abin da zai ci ba, ya je lafiya ya da gidansa lafiya, wannan fa shine cikakken burinsa fa. To kuma a ce an kange shugaba duk bai san waɗannan abubuwan ba. To shi yasa na ce to ai taron ƙasan mana, a kira waɗannan mabambanta al'umma, kuma a fifita malaman a ciki, saboda malamai su ne jagororin kowa, su ne shugabannin kowa, su suke kuma tare da kowa. Yau da juma'a kamar yadda nake faɗa, ko kuma a shekara sai an zo an yi idi har sau biyu, banda kuma lokaci na tafsirai da za a zo a dinga tara al'umman nan. To suna tare da mutane, asibitocinsu irin na talaka ne, kasuwanninsu na talakawa ne, makarantunsu na talakawa ne, katangoginsu suna tare da talakawa, a cikin talakawa suke, masallatansu duk talakawa ne suke zuwa. Za ka ga wani ma talakan ne, amma da wuri ya je ya kama sahun gaba, saboda me? Ya ribaci wannan alkhairin da malamin nan zai zo ya ambata. Amma shi mai mulkin watakila lokacin da za a yi huɗuban ma sai an duba daidai ƙarshen lokacin da za a tada sallah, to kuma sai a rugo a guje, saboda haka buƙatar sa kawai da an zo a yi sallah kawai a tashi. To sai zama na cewar abin da ya kamata ya amfana da shi bai amfana da shi ba, ya tashi ya tafi. To inda an yadda aka kira wannan al'ummar aka zo a nemi mutane waɗanda yake masu tsoron Allah, waɗanda kuma za su iya faɗa ma jagoran nan gaskiya, to su faɗa. Sannan ni zan yi mamakin cewar saƙonnin nan ko kuma kangiye wannan da ake magana, wai an yi kangiyar ce ta katangar da ba za ta iya hango ko ta ji abin da ake yi ba a kafafen sadarwa ɗin nan, ko kuma in ce a gidajen rediyon nan ko na kunnan dalan nan, ina ji dan ranar Asabar ɗin duniya da daddare ina jin wani ɗaurin ɓoye da ake samu ake zama a yi ta kuncewa. Mutanen nan akwai lokacin da muke magana da wasu 'yan uwa muke cewa da shugaban ƙasa zai yadda ko gwamna zai yadda, mutanen nan da suke wannan maganganun dan me yasa ba za a kira su a zauna da su ba ne? Amanullahi ake magana ko? Ko kuma ana maganar wane ne daktan nan na wanda yake Abdulsalam.
Abdulsalam.
Ku zo, idan tattalin arzikin ƙasa ne da ake ta hangen cewa ya samu matsalar nan, da Allah ku gaya mana yadda za mu warware. Wallahi ni abin da nace da mutanen nan maciya ne, ni ne wallahi sha zan na dora musu nauyin. Ku zo ku jarraba. Idan su ne ba su fahimta ba, ba su gane halin da mu muke ciki ba, saboda haka to yanzu na shigo da su ciki, saboda haka duniya ita kanta ta shaida.
Sun shigo daga ciki za su gane.
Idan kuma akwai mafita alhamdulillah shikenan. Duk inda kuka ba su wata 3 wata 6 suka kasa komai, to ka haƙura da su, lalubo wasu na Allah ba sa karewa. Za fa a samu al'ummar ba ba sa za'i ba. Amma aka zo shikenan aka rufe ido, abubuwa suna ta tafiya suna tafiya. Amma fa duk da haka fa ina maimaita mana, wallahi maganin matsalolinmu gabaki ɗaya, wallahi sai mun dawo mun yi ta istighfari, kuma sai mun dawo wallahi sai mun daina abin da muke yi.
Wato ma'anar daga Allah muke kuma gare shi za mu koma.
Ƙwarai
Shine ba kawai mu yi iya addu'ar mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un mu tsaya haka ba, sai mun hada da istighfar tabbaci na komawa ga Allah kenan da ya daina ayyuka na sabo da alfasha.
abin ya wuce sosai kuwa, ƙwarai da gaske sosai. Dole wannan sai an ƙyale su, a bari a daina. Yanzu mu ɗauki kawai cin hanci da rashawa misali da ya ragargaza wannan ƙasar tamu. Har yanzu abin da ake ya canja. To wani zarge-zargen ma da ake ce ake abin ya wuce iya abin da kake tunani.
Saboda haka sai karuwa dai. Yanzu ka ɗauka misali daga cire Buratai zuwa yau. Don Allah wacce nasara misali mu a zahiri a ƙarara ba mu san abin da yake a ɓoye ba, amma mu a bayyane me za mu iya cewa? Lokacin da duk mutane suka damu a cire shi, a cire shi da kansa sai da ya bayanin nan, cire shi ba shi zai magance wannan matsalar ba. Kuma Allah ya sani mu kanmu ne ina daga cikin waɗanda mu a fahimtar mu cire shi ba zai ba da wata matsala abin nan ba.
Amma yanzu nan ka faɗa idan aka ɗauko mutum aka ba shi wata 3 wata 6 in ba a ga wani sauyi ba a canja shi na Allah ba sa ƙarewa.
To ne
Baya daga cikin irin wancan tunani da su ma a baya aka yi ta kira kira cewa tunda sun kasa yin komai a canja su.
to amma idan ka kalli yadda aka karɓi ƙasar da yadda kuma aka taho a irin nasa harkar tsaron kuma za ka jinjina masa shi. Nan sai da ta kai da ɗan adaidaita sahu ma hoton Buratai ne a jikin baburinsa. Kowa liƙawa yake. Nan Kano cikin yardar Allah inda Allah ya taimake mu, ai tun daga lokacin sa har yau ina goma yi. Da ku ba zan fito banda nutsuwa, baka da nutsuwa, baka da kwanciyar hankali. Idan aka samu gosulo fa Allah Allah kake fa a samu hanya saboda me baka san me zai faru ba. Duk gaba ɗayan mu zuwa muke mu tafi, za mu je mu shiga layi, za mu shiga masallaci juma'a ba za mu je mu, amma fa an jera mu layi. Wasu makarantun ma ga su nan yara ne kanana amma jikunkunan su duk sai an caji gaba ki ɗaya tukunna. To amma cikin yardar Allah ka gani, ai Allah ya taimake mu da wannan nasarar da za mu iya cewa an samu. Misali yanzu in kidnapping ne, yanzu yaran da aka kwasa a lokacin ina tsammanin sau ɗaya ne da ce nake zato a lokacin sa aka zo aka ɗebi yaran makaranta. Amma kawai yau kaga alhamdulillah, wai sai mu ce to inna lillahi wa inna ilaihi raji'un da saboda abin karuwa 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 kullun yake ta yi. To a zo a zauna misali ko da ire-iren nasu ne, ai akwai shawara. Shi wace hanya ya biye nasarar da yi ne. Irin waɗannan waɗanda suke zama a kafafen yaɗa labarai ko waɗanda kuke gayyato waɗannan su zo su faɗi gaskiya, ina ire-iren su suke mu kirawo su mana. Na faɗa maka akwai dattiji da Allah mana arzikin su, kama Kano, Kaduna, Jigawa, Katsina ɗin nan duk yankin nan wallahi suna nan kuma a shirye suke da su faɗi gaskiya. To amma an wufantar, an watsar, ko an kange din ko an yi menene, to kangewar ko ba ta da wasu fa'ida. Ka fito a matsayinka na jagora, kai Allah ya dora, kai Allah zai tambaya, mas'uliyyar nan taka ce. Saboda haka kuma kai da za a tuma ɗin nan kai kadai fa za a binne a cikin kabarin nan ba, kuma ba za ka tafi da ko naira ɗaya ba. Duk waɗanda suke gadin ka da wanda suke kange ka ba wanda zai yarda ran da za ka mutu ko ka mutu ya yarda cewar a haɗa ku a saka ku a cikin kabari tare, don ba zai aminta ba. To ashe me ya kamata? Ka ji tsoron Allah kawai ka fidda kanka. Saboda kowa kawai shi kenan.
Iya ruwa da kai. To bari mu je ga sakonnin da masu sauraro suka aiko.
Na
Wataƙila akwai 'yan tambayoyin da zaka ƙarin haske.
to babu laifi.
Nura, mai sakonnin suke cewa zuwa yanzu?
To ga wani ya ce, malam, maganar hauhawar farashin kayan masarufi da ake fama da shi, shi ma yana daga cikin daga mu talakawa ne kenan, ko kuma kana tunanin dai addu'ar da kace mu koma ga ita ce dai babu suna.
Ai to mu je yawwa.
Na'am.
To shi dangane da abin da ya shafi musiba kowace iri ce, kowace iri ce, wallahi maganinta kawai a doshi Allah da ita. Waɗannan bayan Allah duk wanda yake yin abin da yake yi to ji tsoron Allah ya gyara. Idan gwamnati ta san tana da ruwa da tsaki da ya kamata ta shigo domin ta taimaka wa mutane, to kamata ta zo ta taimaka. Abin da mu ko muka sani a ƙasa-ƙasa wanda mu ma muke ba da gudunmuwar mu Allah ya jarrabe mu, to mu ci gaba. Mu gode wa Allah ma ta wannan fuskar. Bakin da Allah ya tsaga ji Bahaushe ya ce wallahi ba zai hana shi abin da zai ci ba. Amma ban da haka ba dan da Allah ya ce dama arzikin nan naku da ku da ƴaƴanku duk gaba ɗaya suna hannun Allah tabaraka wa ta'ala ba, ai yanzu nan da na kuɗa mala.
Akwai Umar Man Bagwai daga shafinmu na Facebook da ya ce ni shawara nake so na bayar malam, ya kamata malamai su riƙa fitowa ana damawa da su a fagen siyasa domin komawar su gefe suna ba da shawara ba zai taɓuka abin a zo a gani ba. Ku fito a zaɓe ku kamar kowane ɗan ƙasa shine zai kawo maslaha. Ka gamsu da wannan?
To wallahi na tuntuni da daɗe ga misali da wannan, kuma shi ya samu muryoyinmu sun daɗe suna amu a fagen siyasa. To amma har yau wasu ma sun kasa fahimtar wannan abin. Duk sanda ka fito idan ka yi magana sai a ce ina ruwan malami da siyasa. Shi ba.
Haka zalika ma Maharazin wasa shi ma daga shafin Facebook da abin da yake cewa kenan.
To ka gani ko?
Wai ka ja hankalin yan uwanka malamai su daina shiga harkar siyasa.
To ka ji ko? To me yasa? Shi malami mutum me yasa dan siyasa zai zo ya ce mala ai mana addu'a?
Malam da Allah a gaya mutane in Allah ya da mu idan muka zo ga abin da za mu yi, ga abin da za mu yi. Ƙarshe ya yi magana, ya hau mimbari ya yi magana, ya ce a yi mana addu'a saboda haka dan na Allah, Allah ya ba mu. An kuma soki malamin ko an zage shi ko an ce wani ɓangare yake wa kamfen da sauransu. Duk ta inda ka bullo malam, in dai malami ne to ba zai fita ta wannan ɓangaren ba. Amma lalle ina goyon bayan malamai su fito, wallahi a yi da su su takara su samu dama domin me? Domin a gyara.
Sako na gaba, Nura.
To wannan haka ya ce, ina ganin yawanci malamai kuna shiga harkar gwamnatin ne daga bisani daga kun samu mukami kuma sai ku bi yarima ku sha kiɗa. Domin akwai misali da shi kansa ministan sadarwa da ya daga cikin wanda suke maganganu akan abubuwan da suka faru, don har kuka mun ga an ce yayi, amma yanzu yana cikin gwamnatin, sannan ku da kuke ba cikin gwamnatin ba, don uwanku ne malami, ba mu kun fito kuna magana a kansa ba. Sako daga Isiyaku Yabo.
Tun ka ji saƙon Isiyaku Yabo.
To shi sai akwai yawo fahimtar sa ce da yake ganin haka.
Amma a baya ai abin da ya faɗa akan musamman shi ministan sadarwa Malam Pantami, an ga kamar fayafayen bidiyo da yawa da suka yi ta kewayawa yana kuka kan halin da ake ciki, kuma ya faɗa wa gwamnati gaskiya a wancan lokaci, kuma ya faɗa wasu ma al'umma gaskiya. Wannan karan kuma ba a ce yayi magana ba. A ce fahimtar sa ce ko mai sabo?
Ko bai faɗa gaskiya ba wannan karan?
To ai ba a ji shi dai kamar yadda ake jin amansa a baya ba.
To ba zan iya cewar ga dalilin da ya sa ya waɗancan ba, ban kuma san dalilin da ya sa ya wannan ba. Babbar mafita ita ce dama da za a samu malam, to yana ga shi zai iya warware matsalar da mai ya sa shi wancan karin yake kuka, yanzu kuma ya daina kuka.
Amma Malam Alda Abba, ka gamsu cewar yayi irin ya kasance a baya yayi wancan kuma a yanzu din bai yin ba?
To alayi halin ka san ni ba wai ina tare da shi malam wajen gudanar da wasu abubuwa ba. Lokacin da Allah ya sa malam ya samu wannan damar, na yi dogon rubutu wajen nuna goyon baya da kuma jin daɗi da Allah ya sa ga malami, babban malami kuma wanda har ya samu wannan damar. Kuma alhamdulillah ta wani ɓangare na abin da ni na riga na sani ya yi gudunmowa da zan iya cewa san barka. Amma kuma a matsayinsa na wanda ya bayyana misali kamar irin inda ya je ya riƙe, an ce akwai da wasu kuɗaɗe da ma ba a sanin da su, amma yanzu alhamdulillah gashi ƙasa ta amfana da waɗannan kuɗaɗe da aka fito tare da su an fita da su.
Ta ƙarƙashin ƙasa kenan yake. Wannan ta ɓangaren mulki ke.
Yau ta mulkin
Wai dama ta ɓangaren nauyi na malinta da ita ma riga ce da ke jikinsa. Irin wannan huɗubar da ya riƙa yi a baya. Yanzu a cikin gida kenan kawai yake yi musu.
Allahu alam. Ban sani ba da Allah ko yana bin waɗancan matakan wanda tunda yana kusa da masu abun yana faɗa musu. In baya yi akan makallahu ni buƙata ta ya fito shi ma ya jajirce ya faɗi gaskiya.
Na'am, sako na gaban Nura.
To wannan ya ce ne muku fatan aka gaskiya malamai su suka ba da gudunmawa kan zaɓar wannan gwamnatin, amma a yanzu duka sun ja baki sun yi shiru. Ya kamata dai su ƙara ƙaimi. Daga Nuruddin Nasir Y.
To shi saƙon Nura.
To shi ma Nura shi banda shi aka yi wannan, banda shi aka zaɓa. Bala'in da ya riga ya mamaye mu a lokacin 2015 kowa ya riga ya sani. Ina tsammanin makaho an masa jagoranci ya zo ya hau kan layi domin samun sauƙi da canji. Makaho, mace mai ciki, tsohon ciki, ta zo ta tsaya dole tana buƙatar lalle a samu a canja saboda bala'in da muka samu kanmu a ciki. To me laifin malamai dan sun ambata? Saboda haka kuma an zo an samu dan an kawo sauyi dan yanzu ba shiru akai ba. Ya kamata mutane ba su lura ba. Wallahi malamai sun ja bakunan sun yi shiru, kuma malamai ba sa addu'a kan waɗannan musibun da jan hankalin yadda za a samu a gyara. Ina tabbatar wa da al'umma da sai dai Allah kiyaye kawai. Eh, dan da abin ya wuce haka.
To akwai buƙatar a ƙara jan hankalin 'yan uwa malamai don ƙara jajircewa da faɗa wa shugabanni gaskiya.
A sosai ƙwarai da gaske.
Na ga saƙonni a shafinmu na Facebook da yawa ana ta yi irin waɗannan kiraye-kiraye.
A ƙwarai da gaske, ƙwarai kuwa. Ai ya kamata malamai ai su fi kowa dama ƙara ƙaimi. Mimbarorin nan su zamanto mimbari ne na gayawa wato shugaba gaskiya. Kowanne fa shi addinin nan addinin nasiha. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Nasiha ce kuma tana kan kowa, kowa za a iya gaya masa amma da kyakkyawan usulubi. Wasu su abin da suke sha'awa shine malami ya hau ya ragargaji shugaba, a ce ai yayi daga daga da shi, ai yayi masa saitin hamma, ya masa kaza. Wannan ba wai shine nasara ba. Babban abu a saita shi a gaya masa gaskiya tsakani da Allah.
To Allah ya bada ikon ci gaba da faɗin gaskiyar kuma ya kawo mana mafita kan wannan hali da ƙasar ta muke ciki. Masu sauraro, lokacin da aka ɗibar shirin ya riga ya ƙare. Godiya ga Malam Ali Dan Abba, guda cikin malamanmu a jihar Kano kuma shugaban ƙungiyar gata ma'aurata da maslahar al'umma, da muka tattauna kan tasiri na rawar da suke takawa domin sauke nauyin faɗin gaskiya kan matsaloli da ƙasa ke ciki. Mun gode, Allah ya mayar da kai gida lafiya.
Amin, na gode ƙwarai da gaske.
A madadin shugaban shirin Adamu Ismail Garki da yan uwa abokan aiki Salisu Baffayo da Nura Bello da injiniyoyinmu Nasir Kirana, Abdulrahman Hamisu na Madina da Adamu Rabiu. Ibrahim Isaac dan uwa Rano nake mana sallama da fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.